Amma gashi Khalid bin Walid ya sha kunun, ba abin da ya same shi. Me ya faru? Ƙarfin imani. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته وإذا
عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
أولئك
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
أولئك هم
أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Kada ka yi karambani ka je ka ɗauki poison ka yi bismillah, wallahi sai ka mutu. Ba a gwada Allah. Shi ba a wasa da Allah, don kaji an ce wannan ya sha poison bai mutu ba. Me yasa? Saboda ƙarfin imani. Innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum. Mu'mina da ake maganan su sune waɗanda da an ce Allah ya ce zukatansu kaduwa suke. Da an ce Allah ya ce sai zuciyarsu ta kaɗa, hankalinsu ya tashi, jikinsu na kaɗuwa, suna razana. To irin waɗannan ake magana da tijo. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan an karanta musu ayoyinsa, zadatuhum imanin, sai su ƙara imani. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, waɗanda suke dogara da Ubangiji. Can gaba ya ce ula'ika humul mu'minuna haƙƙa, waɗannan su ne masu imani na gaskiya. Lahum darajatun inda rabbihim, suna da darajoji wajen Ubangijinsu, wa magfiratun, da kuma wata gafara, wa rizqun karimun, kuma suna da wani arziki mai karimci. Irin su ake magana. Mutumin da yake da ƙarfin imani, wanda da zaran ya ji an ce Allah ya ce a yi zai yi, Allah ya ce a bari zai yi. Mai dogara ga Allah, bai shirka da Allah. To wallahi irin wannan kada ya ji tsoron kowa. Duk abin da ya taho da ikon Allah, matuƙar na cuta ne, ba zai same shi ba. Ka duba Takhrijul Kalim Tayyib, hadisi na 23, da At-Ta'liqur Raghib, hadisi na mujallad na farko, shahi na 227, Sahihul Adab al-Mufrad, hadisi na 660. Uthman bin Affan, Allah shi kara masa yarda, halifa na uku, Uthman bin Affan yace: sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, naji manzon Allah yana cewa, man qala sabaha kulli yawmin, a kowace safiya idan mutum ya ce, wa masa a kulli lailatin, da kuma yamma, kowace safiya da kuma kowane yamma, duk safiya kuma duk yammaci, idan mutum ya ce bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Addu'ar da Khalid bin Walid ya yi kafin ya sha wannan poison ɗin, guban kai.
Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Manzon Allah ya ce in mutum ya faɗe shi salafan salafan sau uku da safe sau uku da yamma, lam yadurruhu shay'un, ba abin da zai cuce shi. A riwaya ta Abu Dawud, manzon Allah ya ce lam tusibhu faj'atu bala'in, bala'i mai zuwa kwatsam ba zata ba za ta taɓa samunsa ba. Duk mutumin da zai faɗa uku da safe uku da yamma, Sayyiduna Uthman ya ruwaito hadisin nan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗansa, babban ɗan shi ana kiransa Aban bin Usman, babban ɗan Sayyiduna Usman. To yana da shan inna, rabin jikinsa abin da ake kira semi paralysis, rabin jikinsa ya mutu, ya paralyze. Kuma shi ne yake gaya ma wani almajirinsa wannan hadisin. Yana faɗin wannan hadisi sai shi almajirin ya ƙura mar ido, bai dai ce komi ba. Faja'ala yanzuru ilaihi, sai ya gane abin da yake nufi. A to da gaskiya ne, in an faɗa sau uku da safe uku da yamma masifa ba za ta samu mutum ba, kaya aka yi kuma shan inna ya same ka. Bai fito da ya faɗa ba, amma malam ya faɗa, almajiri ya ƙura mar ido. To sai shi Aban bin Usman ya gane, sai ya ce a haba, lura da kyau, innal hadisa kama haddastuka. Ka ji maganan nan? Ya ce eh. Ce to wallahi haka take yadda na gaya maka. Walakin amma na san kana tunanin ya aka yi na samu da shan inna ko? Ce to walakin lam aqulhu zalika al-yawmi, a wannan ranan da na samu shan inna, cikin ikon Allah da na tashi da safe sai na manta ban yi addu'an ba. Liyam biya qadrullah, saboda Allah ya hukunci sai na haɗu da shan inna. Ranan da safe da na tashi na kasa addu'a, kuma a ranan wannan ciwo ya same ni. Saboda haka hadisin yana nan daram daƙam yadda na gaya ma. Duk mutumin da zai faɗa sau uku da safe uku da yamma, da ikon Allah babu wata masifa ta bazata kwatsam bala'i ya faɗo mishi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba albarkan da ke cikin bismillahi. Ka ce bismillahi da safe sau uku, da yamma sau uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce masifa ma ba za ta aukar ma ba. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Albarkan da ke cikin bismillah na uku shine lokacin hawa abin hawa, wanda mun karanta wannan hadisi karatunmu na baya. Hadisin Sayyidina Ali yana cikin littafin Abu Dawud, hadisi na 2602. Aka kawo masa dabba liyarkabaha, falamma wada'a rijlahu fi rikab qala bismillah. Lokacin da ya ɗora kafansa sai ya ce bismillah. Falamma stawa ala buhariha, lokacin da ya daidaita zamansa akan dabban sai ya ce alhamdulillah.
Wannan yana cikin albarkan da ke cikin bismillah. In za ka hau
Bismillahi, in ka gama zama ka ce alhamdulillahi. Godiya ce kake ma ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Da baka da keke, yanzu Allah ya baka. Ko baka da mashin, yanzu ga kana da shi. Ko baka da mota, yanzu kana da ita. Kuma ko da ta haya ce, albarka ne, ni'ima ce. Ka tuna da a ce babu motocin hayan fa ko ba mashin ɗin haya. Saboda haka ka gode ma Allah yadda ya faɗa mana a suratu Zukhruf aya ta 12, wallazi khalaqal azwaja kullaha.
والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون.
Litastawu.
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Wallazi khalaqal azwaja kullaha, Allah shi ya halicci ma'aura dukkansu. Komai Allah ya yi shi nau'i biyu. Waja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabuna, Allah ya sanya muku daga jiragen ruwa da kuma dabbobi ga wasu kuna ta hawa. Ku hau doki, ku hau raƙumi, ku hau jaki. Kamar yanzu ga kekuna da mashin, jiragen sama da motoci. To litastawu ala zuhurihi, idan kuka daidaita akan bayan dabban, kun hau kun zauna, thumma tadhkuru ni'mata rabbikum, to ku tuna ni'ima ce ta Ubangijinku fa. Ku tuna wannan ni'ima ta Ubangijinku. Idza stawaitum alaihi, idan kuka daidaita zamanku akai, ku tuna ni'imar Ubangijinku, ka ce bismillah lokacin da zaka hau, sannan kuma ka ce alhamdulillah, wa taqulu, ku ce subhanalladhi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ku tuna hatta zamanin Annabi Nuhu, zamanin Annabi Nuhu lokacin da aka yi ruwan tufana, kun sha jin wannan tarihi. Lokacin da aka yi ruwan tufana, Allah ya ce hatta idza jaa amruna wa farat tanur qul nahmil
حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
Hatta idza jaa amruna wa farat tanur qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka. Zamanin Annabi Nuhu lokacin da aka yi ruwan tufana, da umarnin Allah ya taho, yanzu fa ruwa zai taho, zai mamaye ko'ina. Gashi dama Allah ya ce ya kera jirgin ruwa, ya gama kerawa, Allah ya ce to ya ɗora dukkan wata halitta a samu mace da namiji ya saka cikin jirgin, ya ɗebi iyalinsa ya saka a cikin jirgin, illa man sabaka alaihi alqawlu, sai dai kawai cikin iyalinsa wanda kalmar halaka ta riga ta tabbata a kansa, domin cikin yayan Annabi Nuhu akwai wanda ya halaka. Wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Allah ya ce da kuma waɗanda suka yi imani, ko da shike kaɗan ne a zamanin Annabi Nuhu. Sai ya ce masa to wa qalar kabu fiha, ku hau jirgin ruwan nan bismillahi da sunan Allah, majraha wa mursaha, tafiyarta da tsayuwanta ya zan da sunan Allah, inna rabbi lagafurur rahim. Jirgin ruwan da babu siteri, me ke tuka ta? Bismillahi. Tafiyar jirgin bismillahi, tsayuwar jirgin bismillahi, inna rabbi lagafurur rahim. Kun ga hatta zamanin Annabi Nuhu an san albarkan da ke cikin bismillah. Allah shi samu gani. Don haka duk mutum musulmi da zai hau abin hawa ya yi ƙoƙari ya faɗi wannan kalma lokacin da zai hau, kuma in ya hau kan abin hawan ya ce alhamdulillah, ya kawo addu'a wadda ta samu asali daga manzon Allah. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wa taqwa.
Wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha wa twi anna bu'da. Allahumma anta as-sahibu fi safari wal khalifatu fil ahl. Allahumma inna na'udhu bika min ad-dabnati fi safari wa min wa'tha'i as-safari wa kabati al-munqalab wal hawri ba'da al-kawri wa da'wati al-mazlum wa su'i al-manzar fi al-ahli wal mal. Ya man yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi, hul bainana wa bayna man yu'zina bi hawlika wa quwwatika. Mu yi ƙoƙari mu koyi wannan addu'a duk sa'ilin da muka hau abin hawa. To, albarkan bismillah na huɗu shine lokacin da ka hau kan abin hawanka sai ya yi ƙoƙarin ya tuntsire da kai. Aka nemi samun accident, in ma mashin ko keke ko babur. Ka duba Sahihul Kalim, hadisi na 237. Usama ya ce, Athura bin Nabi, faƙultu ta'isa shaitan. Sun canza layi ko? Sun canza layi ne ko da ya Uthira bin Nabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan abin hawansa, sai abin hawan ya tuntsire da shi. Ya yi ƙoƙari ya kayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi Usama yana kan abin hawan. Faƙultu, sai shi Usama ya ce, ta isa shaitan, kaico da shaiɗan, kaico da shaiɗan. Lokacin da abin hawan ya yi ƙoƙarin kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya faɗi wannan kalma, ta isa shaitan, kaico da shaiɗan. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masa, la taqul ta isa shaitan, kar ka ce kaico da shaiɗan, fa innahu ya'zumu, in ka ce kaico da shaiɗan, to sai ya yi girman kai shi shaiɗan ɗin, sai ya yi ta girma hatta ya sira mislal baiti, sai ya kai kamar gida, ya yi ta girma, ya yi ta kumbura, sai ya zama ƙato kamar gida. Wato yana alfahari, yana jin daɗi. Wa ya ƙulu, sai shaiɗan ya ce, bi quwwati sara'atuhu, da ƙarfina na kayar da shi, da ƙarfina na kayar da shi akan motar nan, da ƙarfina na kada shi akan keken ko akan babur. Manzon Allah ya ce, walakin abin da zaka ce idan abin hawanka yayi ƙoƙarin tuntsirewa da kai, ka ce bismillahi. Fa innaka idza qulta zalika, idan ka ce bismillahi, tasagara, sai shaiɗan ya zama ƙanƙani, ya riƙa zama ƙanƙani, hatta ya sira misla zubabi, sai ya zama kamar ƙuda. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gwada mana cewa shaiɗan yakan yi ƙoƙari ya kada mutum idan yana kan abin hawansa. Idan shaiɗan ya taho zai kada kai, to abin da za ka ce shine bismillahi. Kaga da yammu ma, da yawa ma cewa muke inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, masifar bata auku ba, to babu laifi. Amma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, abin da ya fi dacewa ka faɗa shine bismillahi. Lokacin da kaga abin hawanka zai tuntsire da kai, to ka yi bismillah. Idan ka yi bismillah, a wannan lokacin shaiɗan Allah tabaraka wa ta'ala zai hukunta masa ya dinga ƙasƙanta, yana ƙanƙanta, har dai ya koma kamar ƙuda, zubabi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka san shi shaiɗan yana iya canza halittarsa, yana iya ƙara girma ko ya rage girma. Ga hadisi ma da ya inganta daga Anas bin Malik, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, inna shaytana yajri min ibn Adam ko majra dami. Shaiɗan yana iya tafiya cikin jinin ɗan adam, inda duk jini ke bi, shaiɗan na iya zuwa ya bi. Shaiɗan yana iya rikida ya koma halitta ƙanƙanuwa, ya shiga jininka, ya bi duk inda jini ke zuwa a jikinka. Sannan kuma yana iya rikida ya kumbura ya girma. Manzon Allah ya ce hatta ya sira mislal baiti, sai ya kai kamar gida wajen girmansa. Saboda haka maganin hatsari, maganin hatsari, tsautsayi, lokacin da abin hawanka zai tuntsire da kai, shine ka ce bismillahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ce bismillahi, to matuƙar shaiɗan ne ke ƙoƙarin ya kada abin hawanka, Allah tabaraka wa ta'ala zai kaskanta shaiɗan ɗin yanda bai samun ikon yayi wannan ta'adi.
Sannan albarka da ke cikin bismillah na biyar shine hadisin da ya taho cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 50. Hadisin da sahabban manzon Allah mutum biyar suka kawo: Sayyiduna Ali, Anas bin Malik, Abu Sa'idin al-Khudri, Abdullah bin Mas'ud, Muawiya bin Haida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, situru ma baina a'yunil jinni wa aurati bani Adam, sutura garkuwa da take tsakanin idon aljani da al'auran ɗan adam. Iza da khala ahadahumul khala, idan ɗayan ku zai shiga bayan gida shine ya ce bismillahi. Idan ka ce bismillahi lokacin da zaka shiga bayan gida, to kamar ka sa garkuwa ne shedan. Duk da in ka shiga bayan gidan nan zaka cire suturan jikinka, ka tsuguna ka biya bukatarka. In ma za ka yi wanka ko za ka yi fitsari, to in dai har baka yi bismillah ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljannu suna kallon al'auranka, don haka za su iya ma illa. Amma da zaran ka ce bismillahi kafin ka shiga makewayin, to ka sa sutura tsakaninka da su, in ka shiga bayan gidan ma ba su iya ganinka. Shi yasa Allah ya ce innahu laysa lahu sultanun alal ladzina amanu.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Da yawa mutane zaka ga suna samun aljani ne ta shiga bayan gida. Da yawa wance ta shiga bayan gida ta taka aljani, daga nan aljanin ya buge ta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innahu laysa lahu sultanun alal ladina amanu. Shi shedan ba shi da ikon cin nasara akan waɗanda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkaluna, waɗanda suke dogara da ubangijinsu. Inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu, yana samun iko ne akan waɗanda suke jibinta sa, walladhina hum bihi mushrikuna, waɗanda suke tarayya da shi. Idan kana da cikakken imani, dole za ka riƙe ire-iren waɗannan nau'uka na zikiri. Duk sa'ilin da za ka shiga bayan gida, bismillahi. Ka shiga bayan gidan nan, aljani bai iya ganinka, bare har ya samu damar shiga jikinka, bare har ya samu damar haukatar da kai ko ya kawo ma wata cuta. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa garkuwa ɗaya ga musulmi, abin da ke sa aljani ba zai ga al'auranka ba in ka shiga bayan gida, domin bayan gida mahalli ne na aljannu, domin shi aljani yana zama wajen najasa. Don haka ake samun sa a juji, ake samun sa a kufayi, ake samun sa a cikin makewayi. To duk wanda zai shiga makewayi ya ce bismillahi, manzon Allah ya ce wanda ya faɗi haka ya yi sutura tsakaninsa da aljani. Ka duba albarkan bismillah. Na shida shine lokacin da zaka cire kaya a ɗaki. Ya zo cikin Mishkat, hadisi na 358. Anas bin Malik ya ce, sitir ma baina a'yunil jinni wa aurati bani Adam, hatta cikin ɗakinka, ɗakin da kake kwana. Manzon Allah ya ce, idza wa ba'a ahaduhum thawbahu, lokacin da ɗayansu zai cire kayansa, an ya kula bismillahi, ya ce bismillahi. Domin a ɗakin da kake ɗin akwai aljani. Ɗakin kwananka aljani na iya shiga, wanda ke iya shiga cikin jininka ma, bare ɗakin kwananka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suturar da za ta zama tsakaninka da idon aljani shine ka ce bismillahi in za ka cire kayanka a ɗakin kwananka. Allah ya gaya mana cikin Suratul A'raf, ya bani Adama la yaftinannakum shaytan.
يا بني آدم لا يفتنكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya bani Adam, ya ku yan Adam, la yaftinannakum shaytanu, kar ku sake shaytan ya sa muku fitina.
Fitina shedan iri-iri ce. Kada ku sake shedan ya sa muku fitina. Kama akhraja abawaykum min aljanna, misalin fitinar yadda ya fitar da babu iyayenku daga gidan aljanna, ya fitar da Annabi Adam da Hawa daga gidan aljanna. Yanzi'u anhuma libasahuma, shedan ya cire musu suturarsu, liyuriyahuma sau'atihima, don ya nuna musu al'aurarsu. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi shedan da shi da zuriyarsa suna ganin ku ta inda ku ba kwa ganin su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shedan yana ganin ku shi da zuriyarsa, domin duk wani aljani zuriyar shedan ne. Yana ganin ku ta inda ba ku ganin su. Allah bai ce mana banda ɗakin kwana ba, hatta masallaci shedan na shiga. Ba kwa gani idan an yi kiran sallah manzon Allah ya ce shedan sai ya gudu, ana gamawa ya dawo. In an tada iqama shedan ya gudu, ana gamawa ya dawo. Da an fara sallah sai ya shiga cikin zuciyar musulmi ya samar wasuwasi, har ma musulmi ya manta raka'a nawa yayi a sallah. Har cikin masallaci shedan na zuwa. To ya shiga cikin masallaci bare ɗakin kwananka. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnakum. Inna ja'alna shayatin awliya lil ladina la yu'minun. Lalle mu mun sanya shaydanu masoya ga waɗanda ba su imani. La yaftinannakum shaytan, kada ku sake shaydan ya sa muku fitina. Sakaci ke sa shaydan ya sa ma fitina. Manzon Allah ya gaya mana yadda za mu magance wannan sakaci, shine lokacin da muka shiga ɗaki za mu tuɓa kaya mu ce bismillahi, to wallahi shaidan ɗin nan da ba mu iya ganinsa shi ma bai iya ganin mu. Shikenan ba ma ganinsa shi ma baya ganin mu, da mun ce bismillahi. Na bakwai, albarkan bismillah shine hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Allah shi kara masa yarda. Hadisin yana cikin littafin Muslim. Jabir bin Abdullah ya kawo hadisin manzon Allah da yake cewa idza dakhala ar-rajulu baitahu, idan mutum zai shiga ɗakinsa ya ce bismillahi inda dukhulihi fa zakara Allah ta'ala, mutum ya ambaci sunan Allah lokacin shigansa. Wa inda ta'amihi, lokacin da ya zauna zai ci abinci ya ce bismillahi. Lokacin da zaka shiga gidan ka ce bismillahi, da ka zauna zaka ci abinci ka ce bismillahi. To lokacin da ka zo shiga gidan, shedan na bayan ka da shi da zuriyansa. Ka zo za ka buɗe ƙofar gida, ga shedan yana tsaye a baya, za ku shiga gidan tare da shi da 'ya'yansa. To da za ka shiga sai ka ce bismillahi, sai shaidan ya juya sai ya gaya ma 'ya'yansa ya ce to la mabita lakum wala isha'a, 'ya'yana ba makwanci gare ku nan gidan, babu kuma wurin babu abinci ba makwanci, mu juya mu tafi. Wa idza dakhala falam yadhkurillaha ta'ala, lokacin da zai shiga gidansa bai ambaci sunan Allah Tabaraka wa ta'ala ba inda dukhulihi, lokacin da zai shiga din. Qala shaytan, sai shaytan ya ce ma 'ya'yansa adraktumul mabita, to mun samu wurin kwana. Wa idza lam yadhkurillaha ta'ala inda ta'amihi, lokacin da ya zauna zai ci abinci kuma bai ce bismillah ba. Kala dama shaytan na tsaye da 'ya'yansa sai ya ce musu adraktumul mabita wal asham, kun samu wurin kwana kuma kun samu abincin dare. Shikenan kowa ya dubi inda zai shimfiɗa. Hadisin na cikin littafin Muslim. Kaga ashe hatta lokacin da zaka shiga gida in kana son Allah ya magar kuwa da shaidan to kai me bismillahi. Albarkan bismillahi Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi magarkuwa tsakaninka da shaidan. Sannan na takwas, wanda hadisin ya taho cikin littafin Bukhari da Muslim, babban rigakafi. Gashi dai musulmai sun san wannan addu'a, amma da yawa wallahi ana manta addu'a. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lau anna ahadakum idza arada an ya'tiya ahlahu, da dai ɗayanku lokacin da yake so ya tara da matarsa, ƙala zai ce bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. In ya ce bismillahi lokacin da zai fara tarawa da iyalinsa, fa innahu in yi ƙudar bainahuma waladun. Manzon Allah ya ce idan Allah ya kaddara suka samu ɗa, Lam yadurruhu shaitan, shaitan ba zai cutar da wannan ɗan ba. Shine babban rigakafi ga musulmi. Lokacin da zaka tara da iyalinka ka ce bismillahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to.